Littafin A Karan Kaina kashi na 9. Ya yi watsa-watsa da takardu yana ta rubuce-rubuce, ya ji sallama a tsakiyar kansa, don sai da aka shigo sannan aka yi sallamar, kamar ba zai ɗago ba. Amma ƙamshin turaren da ta yi amfani da shi mai ƙarfi, gashi babu daɗi, ya sa ya ɗago fuska a ɗaure yana ƙare mata kallo. Riga da zani ne a jikinta. Ta tura rigar ciki ta ɗaura zanin a sama. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta saba da ɗaura zani ba. Ke, wa ya baki izinin shigar min ɗaki ba sallama? Wannan wace irin ɗabi'a ce? Sai kin shigo tsakiyar ɗaki za ki sallama? Ki koma ki sallama sannan ki jira idan na amsa sai ki shigo. Idan kuma ban amsa ba kada ki shigo min ɗaki. Fita! Ya daka mata tsawa wanda ya sa ta firgita ta fice cikin rawar ƙafa. Sai da ta yi sallama sau biyu sannan ya amsa a daƙile. A ƙasa ta nemi wuri ta zauna sannan ta fara magana. Yaya, yau sati ɗaya kenan ban sa ka a idanuna ba. Gaba ɗaya bana ganin ka. Haka ma a wajen haƙƙina ka gaza saukewa. Kallon da yake mata baki a buɗe ya sa ta yi shiru. Ashman ya dinga kallon Sadiya da ke maganar haƙƙi. Ashe wannan 'yar tatsitsiyar yarinyar har ta san wani haƙƙin nata? Yanayin da ya ganta ita da Samir ya faɗo masa a rai. Nan da nan zuciyarsa ta fara tafarfasa. Har abada babu haƙƙin nan a tare da ni, sai dai wani mijin ba Ashman ba, ya faɗa cikin maganarsa ta ƙasaita. Ware idanu ya ce, kin rasa ci ko kin rasa sha? In dai baki rasa su ba, yau sai kin faɗa min haƙƙin da kike nema. A kuma gidan uban wa kika san kina da wani haƙƙi a kaina? Dan na san tun zuwanki gidanmu nake wahalar da kaina akan islamiyyar ki. Kika nuna babu abin da kika tsana sama da islamiyya, bare in ce a can kika san haƙƙin mace akan mijinta. Ganin yana ƙoƙarin zara belt ya sa ta runtuma da gudu ya rufa mata baya. Da Usman ya ci karo a falon yana kallon yadda Sadiya ke gudu iya ƙarfinta. Ran Usman ya yi matuƙar ɓaci, yana mamakin saurin fushi irin na Ashman da kuma yadda halinsa ya koma halin duka har akan matarsa ta sunna. Ganin Usman ya sa ya ja ya tsaya suna kallon kallo. Amma ka ji kunya ashe halinka na nan na wannan banzan halin da ban san inda ka koyo ba har akan matarka yi kake? Yaushe za ka yi wa kanka faɗa? Ka ajiye sarauta da zuciya, ka tarairayi matarka. Ina baka shawara da babban murya da ka gaggauta dawowa hayyacinka, sannan ka gane aure ba wasa ba ne. Ashman ya zabga wa Usman harara ya ce, ka san me ta yi min ne? Cikin sauri Usman ya tare numfashinsa, ko me ta yi maka? Ai bai dace ba. Ka daina, ba na son ko da wasa idanuna su sake ganin wannan ɗanyen hukuncin. Ashman ya saki belt ɗinsa ya ce, shikenan. Gaba ɗaya suka zube a falon suna ɗan taɓa hira. Usman ya yi hamma ya ce yunwa yake ji. Ashman ya miƙe ya ce bari ya ɗauko ki su je cin abinci. Sadiya ba ta yi abinci ba. Usman ya gyaɗa kai, sai yanzu ya fahimci dalilin da ya sa ya biyo Sadiya, don ya san Ashman ya tsani zama da yunwa in ba yana cikin damuwa ba. Santaleliyar mace ce mai kyan siffa, tana maƙale da 'yar bebinta tana shafawa. Gaba ɗaya ta rame ta lalace, har likita an kira ya duba ta. Amsar dai ɗaya ce a gun likitan, shine lafiyar ta ƙalau. Hankalin Honorable Labaran ya yi matuƙar tashi, wanda ya sa kowa ya kasa gane kansa. Hakan shi ya sa ta tausaya wa dadinta ta ɗan dawo hayyacinta. Rintsa idanu ta yi, hawaye suna gudu a kuncinta. Dama haka so yake, soyayya tana da tsananin ɗaci da bauri. Ba kasafai ake samun zuma a cikin soyayya ba. Uwa uba ta kasa gane haƙiƙanin matsayinta a zuciyar mijin wata, wanda take kyautata zaton ya mance da ita tuni a cikin tsarin rayuwarsa. Saurin tashi zaune ta yi a lokacin da ta tuna da baƙin ɗakin nan da take nacin ganin ta kuma shiga a karo na huɗu, kuma ita kaɗai take son shiga ba da dadinta ba. Miƙewa ta yi tana leƙe. Buzun nan mai kaiwa da komowa yana nan a gun kamar soja, duk da fuskarsa a rufe take da naɗin buzaye, hakan bai hana idanunsa bayyana ba. Iftihal tana tsananin tsoronsa saboda alama yana mata yanayi da wani mara imani. Ta rasa dalilin da tun tasowarta take ganin buzun nan a gidan, kuma ba a yi masa shamaki da ko'ina ba a cikin gidan. Harara ta watsa masa don ya fara kai ta ƙarshen bango. Wata zuciyar ta ce mata.
Ki bari dare ya yi, ya je makwancinsa. Ta ja tsaki da ta tuna a wannan lokacin ne daɗin take zaman falo har bacci ya sace ta. Ashman ya shigo gidansu cike da ƙwarin gwiwar zai samu lambar Iftihal a hannun Bilki. A falo ya same su suna kallon tashar Larabawa. Bayan an gaisa ne falon ya ɗauki shiru. Ashman ya kalli yadda Samir ya koma kamar mara lafiya, ya saki murmushi ya ce, "Sarkin zuwa fati, ya na ganka kamar mara lafiya?" Ami ta yi tarab ta ce, "Tunda aka yi bikin nan ya zama kamar wani mara lafiya. Na rasa irin tsanar da ke tsakanin Sadiya da Samir, bayan a da babu wanda ya kai ku kusanci da juna." Ashman ya sake sakin murmushi ya ce, "Ami, ki bar shi kawai, sun fi kusa. Bilki, zo in baki saƙo," ya faɗa yana mai dubanta. Babu musu ta miƙe ta bi shi har ɗakinsa. Tun kafin ya zauna ya ce, "Ba ni lambar Iftihal don Allah." Bilki ta dubi yayanta sosai tana mamakin anya kuwa shi ne? Ganin ya sauya fuska zuwa ɗaurewa ya sa ta yi saurin cewa, "Wallahi ban da ita, saboda na tambaye ta lambar wayarta sai ta rubuta min ba ta amfani da waya." Shiru ya yi, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Da hannu ya yi mata alamun ta tafi. Daman jin kanta take kamar tana kan ƙaya, ta yi saurin ficewa. Tashi ya yi ya fice daga gidan, kai tsaye gidansa ya nufa. Baƙuwar mota da ya gani ne ya sa shi mamaki. Bai tsaya tambayar kansa ba, ya kama hanyar shiga gidan. Shewar da yake ji ne ya sa shi ɗan dakatawa. "Ai ƙawata, kada ki wani damu da fushin Samir, shi ɗin me? Ko da yake ai yayi ƙoƙari da bai sami Yaya Ashman ya faɗa masa ba, da daga nan sai ya jawo miki rashin santalele kamar Yaya Ashman. Kenan. Dole fa Samir ya shiga tashin hankali. Na san halin Samir, mayen zuwa fati ne, amma gaskiya Samir baya zina ko shaye-shaye. Shi tasa jarabtar kenan fati. Ɗakin abokinsa fa Garus ya karɓa mana muna aikata masha'a. Kin ga kuwa ya yi ƙoƙari. Tun daga ranar muke shiri sama-sama. Sai ga zancen aurena da Yaya Ashman. Ni tunani nake ma babu aure a tsakaninmu tunda ko istibra'i ban yi ba. Ke ni ba wannan ne damuwata ba. Auren nan fa da aka yi an haɗa ne saboda wasu dalilai." Sumayya ta buɗe baki tana kallon ta baki a sake, don tana ganin sakacin Sadiya da ta kasa kama Ashman. A zuciyarta kuwa ta ci alwashin sai ta bi Ashman ko ta halin yaya ne. Sadiya ta ci gaba da cewa, "Ni na san ina son Ashman, sai dai ya fi ƙarfina. Ashman baya ko ƙaunar ganina. ‘Yan uwansa sun tsane ni. Wallahi rayuwar da nake yi a baya ta fi min daɗi. Allah Allah nake ya sake ni in ƙara gaba." Sumayya ta ƙwararo idanu. "To na ji kin ce an haɗa auren saboda wasu dalilai. Ban fahimce ki ba." Girgiza kai kawai Sadiya ta yi. "Ba za ki taɓa fahimta ba. Sumayya, ina zuwa, bari in duba girki." Tun kafin Sumayyar ta amsa har ta miƙe ta fara tafiya. Idanu kawai Sumayya ta raka ta da su. Shigowa ya yi jikinsa a mace, sai yanzu ya fahimci dalilin da ya sa ɗan uwansa damuwa akan wannan auren. Tausayin Samir ya kama shi. A zuciyarsa yana jin daɗin yadda a yau ya daina zargin Samir tunda har Sadiya ta shaide shi. Da ƙarfin gwiwa ya shiga falon. Sumayya ta ɗan daburce kafin ta daidaita zamanta ta gaida shi. Ashman yana mamakin lokacin da Sumayya da Sadiya suka ƙulle. Amma da ya tuna hirarsu na gun fati, sai mamakinsa ya ragu. A taƙaice ya amsa mata ya shige ɗakin. Abubuwa suna nema su fi ƙarfinsa, amma ya zama dole ya nemi taimakon shaƙiƙan aminansa wanda aiki da hidimomi ya hana shi neman su. Tun suna bibiyarsa har suka gaji, su ma suka watsar da shi, tunda sun kula duk ji da kansu Ashman ya danne su nesa ba kusa ba. Mamaki ne ya cika shi a lokacin da ya ga kira ɗaya daga cikin aminansa, wato SP Mahabub Muhammad ɗan mutan Daura. Da a ce Mahabub na littafin Mafarin Lamarin ya san ya yi kiran nan a kan gaɓa ne, ƙila da bai kira ba. Cikin gaggawa ya ɗauki wayar, dukkansu suna ji da kansu ga kuma sarauta. Don haka ne duk suke magana da serious a fuskokinsu da kuma muryoyinsu. A gajarce Mahabub ya ce, "Gashi a garin Abuja, an yi masa transfer." Wani irin daɗi ne ya tsirga masa. Lallai da alama damuwarsa ce ta kusan zuwa ƙarshe. Tajuddin Abdulsalam.
Kowa ya kwana lafiya, shi ya ƙara faɗo masa a rai don ya san barista ne mai jajircewa a kan gaskiya da matarsa Taslima. Hello, kana kan layi kuwa? Ko iskancin ne ya motsa? Mahbub ya tambaya cikin dakewa. Ashman ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya ce, "Ina sauraron ka abokina. Na yi matuƙar murna da dawowarka nan garin. Jira ni in zo in kawo ka nan gida." Kafin Mahbub ya yi magana har ya katse wayar ba tare da ya ji inda Mahbub ɗin yake ba. Ji yake matsalarsa ta kusan zuwa ƙarshe da zarar ya damƙo Tajuddin Abdulsalam. A gurguje ya shirya ya fice, sai da ya yi nisa sannan ya sake kiran Mahbub ya faɗa masa inda yake. Ya yi matuƙar jin daɗi da ya gan shi a police station ɗin da ake case ɗin nan. Gaba ɗaya sun ji daɗin ganin juna ta hanyar ganin fara'a shimfiɗe a fuskokinsu. Ashman ya yi masa tayin zuwa gidansa. Babu musu suka kama hanya a motar Ashman. Gaba ɗayansu sun yi shiru. Bayan Ashman ya gama faɗa wa Mahabub komai, ɗakin ya sake ɗaukar shiru, sai ƙarar AC da ke ta aiki a falon. Mahabub ya sauke ajiyar zuciya yana ƙarewa Ashman kallo. A zuciyarsa yana faɗin, "Abokina, lokacin shan wahalarka ta zo, don gara kai ma za mu taimaka maka." A fili kuwa Mahabub ya sake kallonsa ya ce, "Shawarar da zan baka ta farko, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka haɗa Tajuddin Abdulsalam da matarsa Taslim da Aslaf Kabir Mai Nasara, ban cire maka Haisam Hayat ba. Dukanmu za mu iya yi maka amfani a wannan tafiyar." Tabbas zancen Mahabub gaskiya ne, to ta ina zai fara? Kamar Mahabub ya shiga zuciyarsa ya dafa shi. "Kar ka damu abokina, ni zan yi maka wannan ƙoƙarin in ga abokanmu sun ba mu haɗin kai. Amma idan har ta halinka za mu bi AA, ba za mu taɓa kallon ka ba." Ashman ya harare shi. Mahbub ya saki murmushi yana leƙe. "Ina matarka ne wai? An yi bikin nan ba mu sani ba, sai ji muka yi a jaridar ku ta Haske Maganin Duhu. Anya su Aslaf za su karɓi goron gayyatar ka? Don gaskiya ranmu ya yi matuƙar ɓaci." Ashman ya sake jin wani irin ƙunci, ya dubi Mahabub sosai ya ce, "Abokina, a cikinmu mu huɗun nan waye aka taɓa yi wa auren dole?" Mahbub ya ɗan yi shiru sannan ya ba shi amsa da, "Haisam ne kawai aka yi wa auren dole, sai ni da na auro 'yar fashi," ya faɗa tare da canza fuska zuwa damuwa. Ashman ya haɗa rai, "Abokina, me yasa ka kasa yarda da ƙaddararka? Don Allah ka daina irin hakan tun kafin ɓacin rai ya kai ka ga aikata saɓo. Ko ka mance Tajuddin da Taslim ma auren dole aka yi musu?" Mahabub ya taɓa baki, "Waɗannan ai munafukai ne. Wai ma me ya kawo maganar nan?" Ashman ya gyara zama ya ce, "Ammi ce ta haɗa ni da ƙanwar ƙanwar bayana a matsayin mata, ni kuma na kasa jin ko da ɗigon tausayinta a raina, bare a kai ga su." Mahbub ya kurɓi ruwa mai sanyi ya miƙe. "Kai dai ka dage da addu'a kawai. Tashi mu je ofis." A tare suka fice ba tare da Mahbub ya ga amaryar Ashman ba. Alhaji Lawal ne zaune yana kallon faffaɗar fuskar uwar gidansa tana huci. "Bari in faɗa maka Lawal." A razana ya ɗago jin yau ta kira sunansa tsirara. Manyan jajayen idanunta ta gwalalo. "Eh, na ce Lawal ɗin. Dole wallahi wannan karon ka yi wani abu. Ko Saratu ta dawo gidan nan ko kuma in tattara in koma gidanta. Ga 'yata zaune a gidan ɗanta sai azabtar da ita yake yi, kai ma kuma kana can gunta ka zama raƙumi da akala. Sai janka take kamar ta ga wawa sauna." Honorable Lawal ya ɗago yana ƙarewa mummunar matar da yake matuƙar tsoronta kallo. "Haba Jamila, wai yaushe zan faɗa miki magana ki ji ne? Matar nan dole mu bi ta a hankali. Shi kuma Ashman hatsabibin yaro ne, yana da malamansa masu faɗa masa komai a kanmu. Ki ƙara haƙuri mana Jamila, da zarar muka kashe Ashman shikenan ba mu da wata sauran matsala." "Da Allah rufe min baki. Kullum maganar ka dai ɗaya ce, idan kai ba za ka iya ba, ni ka bar ni da su mana." A kaikaice ya kalle ta, Shikenan Jamila, ki bani nan da sati ɗaya." Tun kafin ya dire take aika masa da harara, "Sati ɗaya ya yi min nisa, na dai baka nan da gobe." Gyaɗa kai kawai ya yi, ya shiga ciki, yana mamakin yadda aka yi yake tsoron ganin fushin Jamila. "Na faɗa miki ya zama dole in haɗa kan iyalaina don in samu natsuwa, amma a kan me? Da mutuncina kullum ina zarya a tsakanin unguwanni." Rankwafowa ya yi daidai fuskarta, "Ya zama dole wallahi, ki zaɓi ɗaya.
Ko ki koma gidana ko kuma in kwaso iyalaina su tare a nan gidan, tunda dai ke mayyar 'ya'ya ce. Cikin nutsuwarta take kallonsa, amma baban Sadiya, ba haka muka yi da kai ba. Sannan ni gaskiya ba mace ce mai son damuwa ba. ‘'Ya'yana kaf mahaifinsu suka ɗauko da zafi da saurin fushi. Kai shaida ne, ina tsoron su dawo gidan nan a yi ta samun matsala. Cewar Hajiya Saratu da ke zaune tana ƙare masa kallo. Harara ya doka mata kamar yadda ya samu saƙon hararar daga gidan uwar gidansa. Idan baki isa da gidanki ba, ni na isa da nawa. Kuma maganar alƙawarin da na yi miki, ki yi haƙuri, saboda ina son ki yi saurin amince ma aurenmu ne na yi miki. Amma yanzu a gabanki na warware shi, ki yi sauri ki faɗa min abin da kika yanke. Sauri nake, Honorable Labaran yana jira na. Shiru ta yi kamar mai nazarin.